Buƙatu ne ka sa su a gaba, ko buƙata ko buƙatu da yawa ka sa su a gaba, kuma kana ganin wato jinkiri wajen samun ijaba ko kuma al'amuran sun ƙi motsawa. Ka san akwai buƙatar da zaka saka kaga wasu al'amura sun motsa, wanda ka san wannan al'amuran da sun motsa yanda kake so, wannan buƙatar zaka wuce ta. Misali, harka ce ta kuɗi, buƙata ce ta kuɗi, to sai ka ɗan fara jalabi akan ka samu kuɗin. Kawai sai kaga ka ƙulla wata harka, ko da yake ba a ƙulla ta gaba ɗaya ba, amma sai ka lissafa wannan harkar in an ƙulla ta abin da zai fito kaza ne zai fito. Sai ka kuma ƙulla wata harkar, ita kuma ita ma kaza ne zai fito. Sai ka ga wannan harkokin da ka ƙulla bayan ka fara aikin, in suka tabbata suka ƙullu, wannan buƙatar da kake so ka cimma ka gama da ita. Saboda haka kaga wannan kakan sami nutsuwa, kakan samu relief, kuma yakan ƙara maka confidence wajen wato ci gaba da abubuwan da kake ka san, ka kuma ci gaba da addu'a, to harkokin nan Allah ya ƙulla su ka samu ka gama wannan abu. To kaga wannan, kaga motsin ijaba, shi ake cewa motsi na ijaba, aiki kaga ya motsa ko ƙaƙa. To wani kuma yakan zama wato ka jima ana son abubuwan ba wani motsi har yanzu, baka ga wani ɗan turke da zaka jingina da shi wanda kake ganin cewan abun nan da kake so ka cimma zai yiwu ba. Ina fata dai an fahimci jawabin nawa. To in ka tsinci kanka a irin wannan hali, kamar yadda aikin su ya mugisu a githni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim, duka ana yin shi a irin wannan matsalan. Saboda haka sai a nuna maka me ya kamata ka yi. To irin wannan aikin shi ma yana layin su ya mugisu a githni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. Saboda wani zai iya yin ya mugisun, mutane bila adadin sun ga ababen mamaki akan ya mugis. Akwai ƴar uwa da ta yi magana akan zuwa aka yi mata bayani filla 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 filla, abu kaza aka miki, aka miki abu kaza, aka miki abu kaza, da wane da wane da wane da wane suka miki, da wane da wane, da aka lissafa mata. A ɗakin da kike ma akwai wani guri da aka binne kaza da kaza da kaza a gurin da zaki tona zaki gani. Wannan da a mafarki ake gaya mata. Kuma in kika kama aiki na hasbunallahu da kaza da kaza, aka faɗa mata abubuwa guda uku, aka ce in ta riƙe ba yadda za su yi da ita, kaza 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 kaza, za ma ki aure kwanan nan, waye waye, aka yi mata bayani da ta yi aikin ya mugi. To da haka su ma wannan ayyukan suna irin wannan layin. Wani zai iya yi ya ga shi bai ji da abin da ake faɗa ba, to wala Allah kai kuma a nan rabon ka yake. To shi yasa muke badawa daban-daban. Insha Allah sai a buga aikin, yana da ƙarfi wallahi. Na san kaifiyoyin shi da yawa tun kan fara ba da a'adad a cikin social media, ina da abubuwansa. Saboda haka amma dai ga wannan zan ba da shi ma wanda za a buga a irin wannan matsalar insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jinan yadda ake, ya khafiyal altafi, ya khafiyal altafi, najjina mimma nahzaru wa nakhafu, ya latifu adrikni bi lutfikal khafiyyi, ya khafiyal altafi, najjina mimma nakhafu wa nahzaru, ya latifu adrikni bi lutfikal khafiyyi, ya khafiyal altafi, najjina mimma nahzaru wa nakhafu, ya latifu adrikni bi lutfikal khafiyyi, ya khafiyal altafi, najjina mimma nahzaru wa nakhafu, ya latifu adrikni bi lutfikal khafiyyi. Wannan ka ɗauke shi kullum ka dinga yi ƙafa 100, kullum ka dinga yi ƙafa 100, za a nuna maka abin da ya kamata cikin al'amuranka, za ka ga ɗauki, za ka ga taimakon Allah. Eh, wannan ina da kaifiyoyinsa. Dan na samu wannan kaifiyan shi yasa na bayar. Ina da kaifiyoyinsa wannan aikin. Eh, daɗaɗɗe ne. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.